Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Wannan guntu ne episode na shiri mai suna Explained, inda muke faffasa muku abin da ke faruwa duniya. Kamar da kuka sani, episode shirinmu mai ke faruwa duniya da kuma Explained. Duk abin da yake yana faruwa, an muka zo za mu yi bayani, muna explaining shi yanda mutum za ka fahimce wannan event nan da ke faruwa. Gabanin mu ci gaba, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Akan wannan site akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai nambobinmu da ake ɗauka kiran mu duk lokacin da muke shirin. Mutum kana da wani contribution, you welcome to call in, ka zo ka ba da wannan contribution. Ina ce daga ƙasar Iran, jiya kowa ya ji abin da yake ya faru. Abin da ya faru daga Iran abu ne da yake na cin rai na kuma ban tausayi. Shine shugaban ƙasar Iran. In muka ce shugaban ƙasar Iran, shugabannin nan guda biyu ne: akwai spiritual leader na, sannan akwai political leader. Akwai shi Ayatollah Khamenei, sannan akwai shi president ƙasar. Shugaban ƙasar politically shine Ibrahim Raisi. To wannan bawan Allah jiya, kamar da muka ji, duniya ya cika. Ya kasance yana cikin wani jirgin sama, wani helicopter wanda ya fado a jiya kenan, the 19th of May 2024, ya fado cikin wani unguwa a Iran, inda kuma wannan unguwan kuma mountain ne, yana da duwatsu ne, yana da deep woods ne. To da ya faɗi wurin nan, labari ya spread kamar ya crash. Jiragen saman guda uku ne, guda uku ne. To shi yana cikin ɗaya wanda shi yake cikin nan, wannan jirgin saman na ya faɗi. Wadancan guda biyun ba su faɗi ba, da shi shugaban ƙasar Iran Ibrahim Raisi da kuma foreign minister na Iran, shi kuma yana ciki, ya perish. A foreign minister su na Iran wanda kan shi Hussein Amir Abdul Haini, shi kuma ya mutu ciki, ya mutu. To jiya da akwai wani sketchy information da ke fitowa inda yake ana fata kamar ba wani major accident ba ne. To ana fata haka nan, amma da aka soma jan lokaci kusan awa 8 ba gansu ba, wurin na gan kaman akwai chances kaman ba za a same su da rai ba, domin na farko wannan unguwan wai mountain ne, kuma ana sanyi, a deep water ne. In ka ji ciwo ma, ko da ka survive, kana da wani mintuna ne kaɗan, minti 10 haka, a same ka kaka hospital da sauri. To shi kasance awa 8 ana cikin neman su. An kuntuna ko wasu media houses da suka fara cewa kaman wai a ganin su sun mutu. To wasu sun hushi da su. To abin da yasa suka yi wannan magana, irin wannan accidentin wato helicopter in ya faru, in ya faɗi haka nan, yakan kama wuta da sauri, yakan explode. Wani lokacin kuma in ya baka ma wani mintuna kafin ya explode ma ne, wani few minutes ne. Yasa in ba samu wasu kusa sun cicire ku da sauri ba, impossible, impossible. To shi wannan shugaban ƙasar Iran wai ya fito wani taro ne da aka yi, wani taruwa ƙasar a kusan border su Iran da Azerbaijan. Wurin ya tafi, wani project ne da ƙasashe guda biyun suka yi, wani project ne suka yi na electricity. To shi da shugaban ƙasar wato wannan wurin na Azerbaijan wanda ya kiran shi President Ilham Aliyev, shi da wato President Iran suka gamu. A bari mu gan in akwai shi, a bari mu gan su biyun nan, ya sunan shi.
To gashi na, alhamdulillah, kun gan su biyun nan kenan. Wannan shine taron da suka yi na ƙarshe kenan. Suka meet su guda biyun ga wannan project nan ta border ƙasashe guda biyu kenan. In kuka duba ta tsakiyar wannan hoton, shine foreign minister da yana saye yana kallo shugabannin kasan guda biyu. Wanda ke tsakiyan foreign minister nan kenan na Iran, wato Hussaini nan kenan. Shi kuma ya kasance yana cikin wannan helicopter, shi kuma bai survive ba, ya mutu. A wannan event da ya faru, wasu ya bata musu rai, wasu kuma suna jin daɗi, suna murna. Astagfirullah, ni dai ba ni cikin farin ciki, ba ni cikin murna, domin wannan bayin Allah suna da family, suna da iyali. In ba domin komi ba, kawai ka tuna da irin abin da iyalinsu suke ciki, ka kasance mai tausayi. In ba ka tausaya ma, ka kasance kana jin daɗi, kana jin daɗi, ba abin cikin jin daɗi asali ya sami dan wanka musulmi ko wani ma mutum ma wanda yake dan wanka mutum, asali ya same shi, ba wani jin daɗi ciki ko kadan. To na ga wasu suna jin daɗi, suna celebrate. Wannan mutanen nan gaskiya su ji tsoron Allah. Wannan abin ya yi cika da kowane ne. Accident dai accident ne. In kana shiga mota, za ka shiga mota, kana nan cikin mota wani abu ya same ka, kai rashin rayuwanka, ko matanka ta fito kasuwa tana cikin mota, ka samu kira wani abu ya same ta, ya za ka ji? Wani zauna yana ce wai Allah ya kama ka, yana maka bakar magana, ba za ka ji daɗi ba, za ka ji zafi. To wannan kawai ma in mai shi ya rage maka bai celebrate ba, bai nuna jin daɗin shi ba, kana gan kaman gara wannan da ya zauna maka wani magaganu na mara daɗi. Sisa na ga wasu na nan suna jin daɗi, wasu ma sun mai da shi shanin wato Shi'a da Ahlus Sunna wal Jama'a. Abin ba mamaki ba, wannan kuma tsakani da Allah bai gano wannan ba sam. Asari ne, ajali ne, Allah ya ce lokacin shi ya kai ya samu wannan asarin. Amma wai wani batun Ahlus Sunna wal Jama'a da Shi'a, wannan ba shi ba ne. Yana da ban kunya in mutum kaso ka mai da shi wannan abin nan bai da kyau. Shi za kai kuma kana nan da rai, in danginka, in kasance kana cikin Ahlus Sunna wal Jama'a ne, shi dangin ka je samu hasarin mota ko yana cikin jirgin sama, in ya crash ya mutu, kai kuma za a zo a ce kaman Shi'a su yi nasara kan dan wanka kenan wanda ba shi cikin Shi'a. Haka za a faɗi? Ko wani malaminka in ya samu hasarin mota, in ya rashi rayuwar shi, shi kuma in ba shi cikin Shi'an, ya dace wani zo ya ce wai kaman malamin abin ya same shi domin ba Shi'a ba ne? La, ba manan shi kenan ba. Wannan wurin nan mu ji tsoron Allah mu bari. To akwai wasu na nan in suka celebrate, suka nuna farin cikinsu, bai da ban mamaki. Akwai cikin ƙasar mu America, akwai wani mutum da ake kiran shi Rick Scott. Shi wannan Rick Scott wato shi ne former governor, tsohon governor kenan na jihar na Florida. An same shi yana murna ƙwarai tun jiya, tun kafin ma a zo a confirm kaman President wato Ibrahim Raisi ya mutu. Tun kafin a yi wannan magana, shi ya zo kan Twitter yake nuna farin ciki, yake godiya, yake jin daɗi kamar haka ya cika da wannan bawan Allah da kuma sauran mutanen da suke cikin wannan jirgin saman. Yana nuna godiyan shi, yana murna, yana jin daɗi. Ta wannan shi Senator Rick Scott, kowa san shi yadda tunanin shi yake da siyasan da ya gama America, ya shiga tsakanin America da Iran, kowa ya sani. Akwai wasu mutane kuma da suke jin daɗi, wai domin abin da sa suke jin daɗi, wai shi Raisi yana taimakan mutanen Gaza. To sai kuma suka nuna jin daɗi kaman tunda yana cikin mataimakansu da suka saya suke defend kansu, wato suna jin daɗi kaman ba shi nan shi kuma. Wasu murna su kenan. Shi da foreign minister nan suna murna kaman sun kasance cikin wannan hasari, kuma suna jin daɗi sun mutu domin Wai domin taimakon da suke ba wanda su da su ba su jituwa, ba su ci. Nasu matsala kenan. Sa'an nan shugaban kasan Russia, President Vladimir Putin, shi ma ya ba da statement inda ya ce wai President Ibrahim Raisi wai mutumin kirki ne, namiji ne, mutum ne da ya ce kai abokin shi ne, bai juya maka baya. Wai haka ya san shi, in ya mika hannu ya ce ya baka hannu, kai abokin shi ne, wai to bai juya maka baya sam, yana nan under kowane circumstance, yana nan tare da kai. Wai yanda ya san shi Ibrahim Raisi kenan. Sa'annan kuma Foreign Minister Lavrov shi ma ya yi magana game da Foreign Minister na Iran, Hussaini Abdullahimin ne ya yi maganin shi, ya ce shi kuma foreign minister nan na Russia wai shi ma principled ne, wai su biyun nan sun kasance abokanai ne na kasan Russia. Yasa da shi da Vladimir Putin da mutanen Russia duka wai suna cikin matukan bacin rai da abin da yake ya faru. Shugaban ƙasar wato Azerbaijan, shi kuma wanda shi da President Raisi suka gamu, shi Ilham Aliyev, shi kuma ya ce wai ya confuse, yana cikin bacin rai, kamar sun gamu wani mintuna, sun gamu sun gaisuwa, an gama komi da komai, ya tashi kenan aka samu wannan crashing. Shi kuma yana damuwa, ya ce wai abin shi yana mishi kamar ko mafarki ne, kamar da muka nuna muku ga sunan su guda biyu kenan da suka gamu, suka yi gaisuwa, suka wish each other well, suka gama junansu, kasashensu na Iran da Azerbaijan su yi ƙoƙari su ta zumuncin da zai kai ƙasashen gaba. Wai wannan shine alkawalin da suka yi, suka yi wannan gaisuwa. Shikenan daga nan shugaban kasan a Iran da kuke kallon shi on your left, sannan kuma ta sakiyan su su biyun nan, ga sakiyan ga wato foreign minister na Iran, shi kuke kallon shi nan, shi kuma mai suna wato Husaini Abdul Hain, shi kenan ya suka kasance sun mutu. Shi sa shi President Azerbaijan yana cikin ɓacin rai, shi kuma abin da ya faɗi kenan. Ta wannan abin da ya faru, tsakani da Allah, duk inda kake ba abin farin ciki ba ne, abu ne da yake ka tausaya ma danwanka musulmi. In ba ka doke shi danwanka musulmi ba, ka tausaya ma iyalin shi, kamar duk abin da za ka faɗi na bata musu rai ba aikin lada ba ne, ba aikin lada ba ne. In ba ka kai musu magana na da zai kwanta musu da hankalinsu, to ka yi shuru, shi ne ya fi alkhairi, shi ne ya fi alkhairi. Amma wasu 'yan siyasa kamar su Rick Scott da suke zagin shi, suke zagin su, wannan kowa ya san kamar sun yi wannan domin siyasan tsakanin America da Iran, kowa ya san da siyasan take. Kuma kasancewa shi Rick Scott kuma ba dan wanshi musulmi ba ne, balle ya ce zai tausaya mishi domin dan wanshi musulmi ne. Kun ga wannan kuma ba zai yi ba. Bai tausayin shi a matsayin dan wanshi musulmi ne domin ba musulmi ba ne. Sannan kuma bai tausaya mishi domin dan wanshi mutum ne, domin suna da mai sabanin fahimta wurin siyasa. Nashi akwai ma'ana, amma kai musulmi bai yiwuwa kaka yi abin da Rick Scott zai yi. It's impossible. Bai yiwuwa haka nan. Kai musulmi ne, lissafinka daban ne. Ko kuna da saɓani ma na wasu issues da ya faɗi da wanka musulmi, wannan siyasan da kuke yi ya an gama. Ba siyasa da gawa, ba wannan jayayya da gawa. Ana yin magawan fatan alkhairi ne, Ubangiji ya tausaya magawan, shi ne kawai. Domin kai kuma ka kwanta fawo, kaka samani kaman kana da wayan hannunka, kana ka hau kan WhatsApp, kan Facebook, kan YouTube, kan ina ne, kan Twitter, ka yi maganganu. In wani abu haka ya samu ya cika da wani, ka mishi maganan da zai bata ma iyalin shi rai. Kaga kai kuma zai yiwuwa kana gama irin wannan wayan nan, kana gama nuna farin cikinka, kafin yamma sha jinaka. Ubangiji ya kama kaka nan. Shi yasa ka tausaya, Kaka yi wannan wasanni da waɗanda abin ya dame su. In bai dame ka ba, ka dai ka kama baki ka yi shuru, amma ba jin daɗi irin wannan abin da ya faru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, in ji Tanko Ishaka ya rubuto. Sannan kuma Adamu Ahmed Fili ya ce thanks, yana godiya da wannan shiri on Cable FM da muke yi na me ke faruwa a duniya slash wato explained. Allah ya sa, Allah ya amsa uzurinsu. Eh, amin, amin, ji Jamil Ibn Ibrahim. Amin. Ubangiji ya yi musu kurakuransu, ya musu rahma. Addu'a ne mai kyau shirin dan wanga yayi, shirin shi yin nan shine abin da musulmi yake yi. Kowane ɓangare kake, kaka nuna jin dadinka, ba daidai ba ne. Taufik Kobo ya ce Ubangiji ya yi ma dukansu rahma, wai ya have mercy kan soulsunsu. Amin. Irin wannan aikin musulmi duka ke gawo da dawan shi musulmi ya kwanta ya koma gidan gaskiya, ya koma Darussalam. Shi ke ga ko da shi na da wani saɓani tsakaninsu, suna da wannan saɓani, ba zai kasance yana celebrate na murna ba. Ba halin musulmi ba ne, ba halin musulmi ba ne. Ko zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mutanen da suke unguwan Madina wanda ba musulmai ba ne, an manzan Allah ya je cikinsu ya mutu, ba taba samun shi na farin ciki ba, balantana ce musulmi. Wanga ba musulmai ba ne sam sam sam, Allah ɗaya ne, ba ruwansu. Manzan Allah shine annabin Allah, ba su yadda ba. Duk da wannan, in sun mutu an zo ana wucewa da su, manzan Allah yana tausaya ma situation nan, bai wani celebration, bai wani jin daɗi, bai wani wato magana domin ya bata ma iyalin mai shi ko mutanensu rai. Ba taba samu shugabanmu fiye halitta ko da su da ya yi wannan ba. To kai in dai ka zo kana nuna farin ciki da murna, ina ka koya wannan abin? Mutum zuciyanka ya kasance akwai tausayi, zuciyanka ya kasance bai da mugu, bai da wato, bai da zuciyanka dai kasance yana da line inda yake tausayi. In ya zo wurin saɓani a yi ko menene, na siyasa ne, na wani fahimtan wani tarihi ne ko wani hadisi ne, a yi saɓani. Amma da wanka musulmi ya kwanta, a'a, musulmin kirki bai wannan abin, bai bin gawa yana yin da shi sam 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 sam. Ba ku ji Dr. Idris ya wani magana cikin episode da aka yi, episode number 7 na shirinmu mai suna Kun Fayakun on Cable FM. Ya ce da aka kashe Sayyidina Hamza, wasu wannan kahuran sun yi wasa da jikin shi, suka cicire mishi anci da kunni da sauran shi. Wasu musulman ransu ya bata, suka suna gan kamar su ma sun rama, sun rama. Amma shi Ubangiji ya gama manzan Allah, musulunci bai yarda da wannan ba. In gawan na kwance ba walakanta gawan. Musulunci kenan wannan. Ubangiji na gama manzan Allah gawan wanda yake ba musulmi ba kenan, masu bautan turun nan, wai ba walakanta gawansu, kada a yi musu abin da suka yi na Hamzan nan. Kaga musulunci ko wangan ga masu bautan turu kenan. To ina dalilinka yau wani dan wanka da bai bautan turu, kuna musuluncin tare, amma kuna da saɓani na wani fahimta wasu ababen musulunci, kai ka ce wai shi dai mutuwan shi dai zaka walakanta, wato magana ka yi mishi magana bakar magana, ka dami iyalin shi da kuma masoyan shi, ka bata musu da mummunan kalmomi? Ina kai ka koya wannan abin? Ga yanda manzo Allah ke yi nashi, na ka koya. Insha Allah mun zo mu ci gaba da tattaunawar mu nan kan Cable FM. Nan muna kawo muku magana ne yanda magana yake, ba mu kame kame, ba mu shishigi, ba mu kuma Kara abin da ba shi ciki. Kafin mu sallama, wani kira ya liku, bari mu duba wannan kiran nan. Inda ya zo yi magana kan wannan ne, mun ba shi wani couple of minutes ya yi magana mu sallama. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina gajiya, wa ke kira?
Sunana Mamu Yusuf Bamalli.
Na'am, Malam Mamu, muna maka fata alheri. Welcome to Qibla FM. Daga Kaduna.
Yawwa, daga Kaduna. Thank you, Malam Fuad.
Na tuna, na tuna, na tuna, na tuna. Bismillah.
Yawwa. So ina amfani da wannan daman ma duk sauran al'ummar musulmi jaje akan abin da ya faru a Iran. Kuma muna musu fatan alheri. Allah ya tabbatar musu da alheri, duk wani abu da zai kawo matsala a ƙasansu Allah ya kiyaye.
Amin. Amin.
Allah ya kawo zaman lafiya a ƙasashen duniya gaba ɗaya.
Amin ya Rab.
Wato, shi mutuwan Ibrahim Raisi ya ba ma mutanen duniya mamaki ƙwarai da gaske. Saboda kasan ya je yankin su da Azerbaijan bakin iyaka, har sun gana da shugaban ƙasan Azerbaijan, wato Ilham Aliyev, akan wani project da suka yi na dam tsakanin ƙasashen biyu.
Gaskiya ne.
Saboda ci gaban al'ummansu. So ya kamo hanya, ana maganan akwai wasu garuruwa da zai ziyarta, ba wai ma gari ɗaya ba ne zai je, tunda yana ziyara ne na aiki. Yana ganin projects da suke yi. Akwai wanda suka ce zai je Shiraz, wasu ma sun ce zai je Jolfa, akwai garuruwa da yawa. So sai wannan abin ya zo ya faru. So akwai wa'inda na ga ana ta surutai, ana ta maganganu cewa ana zargin ko irin abin da lokacin Trump ne aka yi ma Qasim Soleimani, ko a'a Isra'ila ne, ko kaza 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 kaza. So ko a update ina ni na gaya ma mutane babu wannan labarin har yanzu, kamar yadda ka faɗa ɗazu. Saboda a daidai abin nan ya faru da abubuwa da yawa. Na farko, weather condition.
Weather condition. Yana da very foggy, very foggy.
Yawa.
No.
Yawa, an yi ruwa mai tarin yawa sosai, sannan banda ruwa, ruwan na sauka kuma, sannan snow again yana sauka, dusan kankara.
Akwai sanyi.
Sannan kuma wuri ne is a mountainous area, akwai tsaunuka sosai. Kasan ƙasar Iran tana daga cikin ƙasa wanda ta fi kowace ƙasa yawan tsauni a duniya.
Duwa suna da Gaskiya ne, akwai mountains da yawa. Mountains da yawa.
Sosai. Sosai sosai. Sannan banda tsaunukan kuma akwai bishiyoyi masu tsayi akan tsaunukan again. So al'amarin ya zamanto akwai damuwa sosai. Kuma another factor, because of US sanctions, takunkumin da America ta sa ma ƙasar Iran, so Iran cannot able to buy spare parts na aeroplanes da sauran helicopters da sauransu. Su ne suke manufacturing ɗin wa'innan abubuwan locally a gidansu. So samun spare parts na jirgi yana musu wahala. Shi kanshi jirgin ma ya kai more than 40 years ake amfani da shi. Shi Ibrahim Raisi din ya fi son wannan jirgin. So wa'innan factors din suna daga cikin abin da ya kawo wannan
Akwai potentially mechanical defect kenan. Potentially, domin ya daɗe 40 years da ya daɗe in service. Ya daɗe.
Sosai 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 sosai. So wa'innan abubuwan sun zo sun faru, kuma a tsari na gwamnatin Iran, daman akwai suna da vice president almost 1, 2, 3, kusan half four ne ma. So number one vice president shine Muhammad Mokhber.
Ya
Shi ne zai taking as interim president for 50 years.
Gaskiya ne.
For 50 years. For 50 Sorry, for 50 days before
50 days. 50 days. 50 years da aka kawo aiki. 50 days.
Before
50 days.
I conducting election.
That's correct.
So duk da akwai investigation da za a yi, muna sa ran mu ji abubuwa na alkhairi, kuma muna musu fatan alheri.
Mun gode maka.
Don ba mu son wani problem kuma a duniya.
Gaskiya ne.
Thank you so much. Mun gode maka dan wa, wato Malam Mamu from Kaduna State, Nigeria. Very educative contribution. Contribution mai kyau, kuma abin da ke ciki kenan. Ubangiji ya kara musu haƙuri, mutanen Iran da kuma mutanen musulmai da duk wanda wannan abin ya dame shi. Ubangiji ya kara haƙuri. Kuma muna fata Ubangiji ya yi ma wato President Ibrahim Raisi da kuma delegation da suka rasa rayukansu cikin wannan event, Allah ya yi musu rahma, e yafe musu kurakuransu. Kai kuma in kana kasance kana cikin jin daɗi ne, ka ji tsoron Allah, ka bari, ka bari, ka bari. Ubangiji ya jarabce ka ko cikin iyayenka ko wani cikin kanninka, yayaninka ko jininka da wani abu kamar haka, kuma za ka tuna da irin lokacin da kai ka ji daɗi da ya samu wani, ba ka tausaya ma mai shi ba, ba ka tausaya ma matan shi ba da iyayen shi ko iyalin shi ba. Shi wannan bawa Allah President Raisi yana da mata ɗaya da kuma yara guda biyu wanda ya bar su baya. Ubangiji Azza wajal ya duba mishi wannan iyalin nan, ya kiyaye su, ya rufa musu asiri. A shi na don da muke yi. Amma in ji Russia da wasu ƙasashe wai za su taimake Iran, Iran ta yi bincike a duba shin akwai hannun wasu ciki wannan crash ko babu. Domin abin da ya sa yanzu suke mutane ke kwankwanto a shin akwai hannun wasu cikin wannan crash ko bai babu, shine me? Kamar da muke ga muku Cable FM, jiragen saman nan guda uku ne ke cikin iskan. Ɗaya shi Ibrahim Raisi da kuma foreign minister wato Hussaini suna cikin wannan ɗayan tare, sannan sauran members of the delegation suna cikin sauran guda biyu. To wanda shugaban kasa da foreign minister suke cikin shi ya faɗi, sauran biyun nan ba su faɗi ba. Nan wasu ke gan kaman akwai wani fishiness ciki, domin ukun ga duka sun bi unguwa ɗaya, unguwa ɗaya suka bi. Shi yasa in dai akwai problem wurin nan da zai ya kifar da jiragen saman guda ɗaya cikin ukun nan, da ukun duka ya kamata su faɗi. Haka wasu ke zato. Tun da biyun sun bi wurin nan ba abin da ya same su, ɗaya ya bi wanda shugaban ƙasar ke ciki da kuma foreign minister, suna gan kaman akwai abin da ya kamata duba ciki. Haka wasu kuma suke gani kama akwai abin dubawa ciki, kuma dole ko ya aka yi an yi investigation, sun duba, su duduba abin da ya faru. Wannan koyaya ne su yi wannan. Kuma inda ya nuna kaman akwai hannu wasu ciki, binciken ya nuna. Inda babu hannun wani kuma ciki, wannan kuma shi a doke shi haka nan. Amma dole ne sun yi wannan binciken nan. Dole Iran ta yi, a ƙasashen duniyan da suke da interest cikin su ma sun yi. Sa'an nan kuma United Nations ma sun yi su shiga cikin su ma su duduba domin a samu independent wato review of abin da ya faru. Domin akwai wasu ƙasashe na nan inda Iran zaman kanta in ta yi bincike ko Russia ta yi bincike, in ta fito da shi, ba za su yarda ba, ba su karɓa, ba su aiki da shi. Isa ina gan kamar wani kasa kamar ya ake kiransu, wani body kamar EU ko United Nations, ire su sun shiga cikin investigation domin su samu independent investigation, sun shiga ciki. In ji shugaban kasan Iran wato Ayatollah Ali Khamenei, ya ce wai 7 days, kwana 10, wani cultural activities, wani entertaining programs da sauransu da ake yi cikin Iran duka baki ɗai ya sayar da duka, ba yi. Ana cikin period, lokaci na ɓacin rai, wa duka ba yi. Domin shi wannan Ibrahim Raisi, bincike ya nuna kaman bayan shi, in ba shi nan, bayan shi Shugaban ƙasar na spiritual Ali Khamenei nan, shi wani Ibrahim Raisi ake gan kaman zai replace shi in the event ba shi ne, shi ne wanda zai zo ya zo na kan wannan kujeran. To shi ya riga shi wucewa. Shi yanzu ga big changes ya zo cikin political wato makeup na Iran. Shi in aka je election za gan kuma yanda future nan zai hold, wane ne zai zo shiga cikin wannan picture da zai replace shi Ali Khamenei inda lokacin retirement ko ajali ya kai either. Ga wani kira na, mu bashi one minute. Salamu alaikum.
Salamu warahmatullahi, Mustafa.
Barka da warhaka, ya sunan ka, daga nake kira?
Barka, Malam Mustafa ne daga Nyame.
Nyame. To dan wa, yi magana, kana da minti 1.
Yawwa, to abinda nake so in gane, wataƙila wasu suna da amsa sai su ba da. Wannan Isra'ila ta hito ta ce ita bata da hannun cikin wannan faduwan jirgin nan na Iran. To menene ya kawo wannan abin? Ya hito ya ce shi babu hannun shi a ciki, kenan akwai wani abu ne ko menene? Yana tsoro a yi zargen shi ne, ko dai akwai hannunsu a ciki, ko kuma an sa wani abu ne, an yi infiltration ne abun ga Iran kin sun sa jirgin ya hwade, ko menene? Tunda dai Isra'ila ta hito ta ce ita babu hannunta a ciki, kenan menene ya kawo sunan rami in babu rami?
Tambaya ne mai kyau. Tambaya ne mai kyau dan wa. Kagan akwai amsa guda biyu. Akwai amsa guda biyu. Na farko zai yi gaskiya ne ba ta da hannu ciki, tana son ta wanke hannunta, kasancewa an san suna fada da su da Iran, kuma shakaran jiyan ga wato wani sati 2 3 da ya wuce, Israel ta jefa wasu bamabamai cikin Iran, Iran kuma ta rama. Ka gane ko? Shi sa wasu akwai zafi tsakaninsu. Shi sa in akwai zafi tsakanin bangarori guda biyu, in wani abu ya faru, kaga naturally nan ana zargin ɗaya cikinsu. Kamar wani ne kai da wani kuke fada unguwanku, kun yi fada hannu, ka buga mai shi ko ya buga ka, shi kuka kama hanya kuka te gidanku. Da kuka te gidanku, washe gari ce cikin ku da ya mutu. Kaga dan yan sandan sun zo bincike, kafin su zo bincike ma, wancan da kuka yi fara jiyan nan shi zai fara faɗuwa kamar ni ba ni na yi ba. Ka fahimta ko? Abin da yasa yake wannan magana, ya san kai da shi kowa ya gan kun fada jiya. Yasa ni ba ni na yin nan ba, ya nuna gaskiya ne kila bai yi ba, amma yana gan domin sun fadan nan wasu sun sama ne kaman ya bi ta kasa ya ja wani abu domin ya ci gaba da fadan nan. To, na farko kenan. Na biyun kuma, zai yi kuma shi guda gudan ya bi kasa ya je ya yi wani abu da ya yi wannan abin, amma shi yana wanke kanshi da sauri. A shi ne ake cewa kaman yana feel guilty conscious. Ka gane ko? Yana gan kaman ya yi amma bai so a gane, yana ga faɗin haka ya wanke shi. Zai yi kuma kaman sun yi. Domin ina tuna wani lokaci zamanin baya, daga wani ƙasar cikin Africa wanda yana ta around southern part nan, ana kiran ƙasar nan Mozambique. Mozambique. Ta wannan Mozambique akwai shugaban ƙasar Mozambique wannan lokacin da ya kiran shi Samora Machel. Ka gane ko? Shi wannan Samora shi ya nuna kamar yana bayan mutanen wato su Nelson Mandela, ya taimaka musu da makamai da ko menene su yake mutanen apartheid daga South Africa, su karɓi ƙasar incinsu su ba bakakin kasan. Ya yi wannan alkawali. Yana tafiya yana gamuwa da mutane daban-daban, suna dokan shawara yadda za su yi wannan abin. To haka nan shi kuma ya doki jirgin sama ya fly ta ɓangaren su da South Africa, unguwan South Africa nan, she jirgin saman ya fado. Ka gane ko? Ya fado ya kashe shi da gwamnatin shi da suke tare da shi duka suka mutu. To wannan lokacin nan su gwamnatin South Africa na apartheid na turawan sai suka sake wasu kawai ba hannunsu ciki yau ba su suka yi ba. Aka gane? Domin me yasa? Domin lokacin nan Kowa san kamar da shi da su suna bugawa. Matakin da ya doki ne zai taimake South Africa su yake su, zai taimake wato bakaken South Africa su yake wannan racist system nan. Ka fahimta? Shi suka suna wani to har wa yau ana zargin South Africa su suka kashe Samora Machel, ana zargin su, kuma ba ya an ce ba su bane. To ya tuna min da irin wannan situation ga guda-gudan da wato Israel ta zo tana yi. Yasa ni dai ban fi da samani shi na an yi bincike, a yi bincike kuma na gaske, a zuwa nuna abin da ya faru. In dai su suka yi ne, to duniya ya kamata doki mataki, domin ga yayi bata zaman lafiyan duniya. Na'am. Ka gane ko?
Na gode, Mustapha, na gane, eh, na gane su.
To mun gode maka, Allah saka maka da alkhairi. Thank you so much. Masha Allah, dan waya zo da very good tambaya, kuma mun bashi wani summarized wato explanation abin da yake yana ciki. Shi wannan Samora Machel nan da yake magana, in kuka buga kan Google kun gan labarin shi. 1986 jirgin saman shi fado, lokacin kowa ya san abin da yake ciki, yana support bakaken da ke South Africa su yake apartheid regime nan, su karɓi independence su ba bakake. Kuma ya apartheid kuma suka sa mataki kamar she sun gan bayan shi. Kuma cikin South Africa, unguwan da ake shi Mbuzini, wurin nan jirgin saman shi ya faɗi. Da ya faɗi kuma gwamnatin South Africa ta ce ba ita bane, ba ta da hannu ciki, ba ta da hannu ciki. Ta wannan lokacin nan tun ba ce ita bane ta tana yi wannan abin, domin ta san matsala da ke tsakanin su da Samora, kuma kowa sani. Shi yasa in this case na abin da ya faru da President Ibrahim Raisi, ba wani evidence da ya nuna kaman Israel ita ta yi. Shi yasa in ta ce ba ta yi ba, ko ta yi ko ba ta yi ba, binciken zai nuna. Muna fara United Nations da EU su shiga cikin domin a samu independent wato review, investigation da zai nuna abin da ya faru, da zai nuna abin da ya faru, domin mutane inda ya kasance accident ne naturally, ɗayan ba abin da za a yi sai dai a yi haƙuri, maybe kuma a improve traffic directions ta wannan wuraren for future flights, in za su zo su wuce a ta ba su information weather wannan wurin. Ya tuna min da abin da ya sami Kobe Bryant, wani mai buga ƙwallon hannu cikin American ga. The same thing ya same shi, shi da diyan shi ne suke cikin helicopter suka face wannan wani mountains ne, giant mountains ne daga California, Calabasas. Abin ya faɗo su kuma suka rasa rayukansu. Sun je batun basketball na ƙwallon hannu, za su je su dawo zo su ci dinner, ga abin da ya cika da su. Kai kuma da kake celebrate, ka kiyaye, ka bari, ba alhairi ba ne. Ubangiji ya yafe musu kurakuransu, ya ba su gidan aljanna. Shine fatan da muke yi ma President Ibrahim Raisi da kowane musulmi. Na ce kowane musulmi, kowane ɓangare kake, in ka mutu musulmi, ka bar duniya musulmi, muna fata kurakuranka Allah ya yahi maka. Ba mu batu wani musulmi ka mutu za mu zo mu maka wato bincike, kai Ahli Sunna wal Jama'a ne, kai Shiya ne, kai Izala ne, kai Nashkabandiya ne, kai Kadiriya ne, kai Tijaniya ne, kai ya, wani yaya ne, wani kaka ne, ba ruwanmu. Muna maka addu'a Allah ya yi maka, iyali na ka baya kuma Allah ya duba su. Shine ba mu da interest kai wani abu kuma, at least ni nawa kenan. In kai kuma naka ne ka ta sine sine magawa ko wani musulmin da ya bar duniya, in dai kana ga aikin lada ne, go ahead ka yi. In kana ga aikin alkhairi ne, go ahead ka yi. Amma a wurin mu da wasu musulmai da dama ba mu ga alkhairi yin wannan ba, shi yasa ba mu yi. Ba mu ga ladan yi haka ba, shi yasa ba mu yi. Suna na Fuadu Umar. Ina hope dukan ku have a good day. Ina ce muku salam.